Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban NNPP na jihar Kano da Akora Hashim Dungurawa ya shawarci gwamna Abba Kabir Yusuf kada ya bar jam'iyyar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaban NNPP na jihar Kano Hashim Dungurawa ya bayyana tasiri da jam'iyyar ke da shi a Najeriya. Dungurawa ya roki gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da kada ya yi tunanin barin jam'iyyar, saboda yin haka babban kuskure ne. A wata hira da ya yi da Punch, Dungurawa ya ce ya yi matuƙar mamakin rahotanni da ke nuna cewa gwamnan Kano na shirin ficewa daga NNPP. Dungurawa ya bayyana cewa NNPP jam'iyya ce mai ƙarfi a matsayin ƙasa wadda ke da ofisoshi da cikakken tasiri a faɗin Najeriya. Ya roki gwamna Abba Kabir Yusuf kai tsaye da ya sake tunani kan duk wani shiri na sauya sheka, yana mai bayyana haka a matsayin babban kuskuren siyasa. Ya ce babu wata jam'iyyar siyasa a Najeriya da ta cika dukkanin ka'idodin doka da inganci kamar NNPP. Muna kira gare shi da kada ya bar jam'iyyar, wannan zai zama kuskure mafi girma da zai taɓa yi idan ya yanke shawarar ficewa daga NNPP. Shugaban NNPP wadda shugabannin jiha suka sige ya kara da cewa gwargwadon saninsa babu wani rikici ko matsala da ba a warware ba a tsakanin jam'iyyar da gwamna. Dangane da raɗe-raɗen da ke cewa shugaban jam'iyyar a matsayin kasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na shirin komawa APC, Dungurawa ya yi watsi da batun baki ɗaya. Kwankwaso ba zai sauya sheka ba, yana alfahari da NNPP. Duk lokacin da ya ziyarce shi zaka ga tutar jam'iyyar akan teburinsa da kuma ofishinsa, in ji Dungurawa. Game da dalilin da ya sa yake zargin gwamna Abba Kabir Yusuf na iya yin tunanin barin jam'iyyar, Dungurawa ya ce hasashensa ya dogara ne kan abubuwa guda biyu. Na yi wannan hasashe ne bisa abubuwa biyu. Na farko, wataƙila an masa lamba daga hukumomin kamar ICPC, EFCC, shi yasa yake tunanin komawa APC. Amma ko da hakan akwai wasu da suka aikata fiye da abin da ake zargi, idan har ma akwai wani zargin. Watakila saboda yawan kuɗaɗe da ake turawa gwamnonin jihohi, idan haka ne to abin kunya ne, cewar Dungurawa. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.